Wallahi in za a ci gaba da zama Majalisar Ɗinkin Duniya nan da shekara 1000 ba za a karɓo gidan nan ba, sai an samu mazaje irin Hamas. Hamas ba Hamas, 'ya'yan albarka Hamas kai, wato waɗannan Hamas don dai ban da hanyar da zan je in haɗe da su. Ba ɗan ta'adda ba, ko ɗan me ka kira ni, ni ne shi. Malam, a ce mutane su shiga Isra'ila su damƙo Yahudawa, su sanya su cikin sarƙa, su kawo su nan su aje, duk bala'in aman wuta ba iya kwatar su da aman wuta ba sai da aka koma bisa tebiri, kuma suka kafa sharuɗan da suke so kafin su ba da su. Kuma da suka tashi yin mu'amala da 'yan bursuna sai suka yi musu mu'amala ta musulunci. A san cewa abin da muke ba ta'addanci ba ne, karɓar haƙƙi ne. Ai malam, Hamas ai 'ya'yan albarka ne. Da ka ji mutum yana sukan Hamas, ka san mutumin banza ne. A kware kuwa, kar ma ka ɓata kaka lokaci. Shi mai sukan nasu, bari a karɓe gidan ubansa mu gaya zai yi, ko ba haka ba? Ƙasar su ce fa aka karɓe, ba su da inda za su. Idan an karɓe wannan ɗan garin da ya rage, kai ba ka ba su gidanka, ba ka ba su garinka, ka bar su su yi faɗa kan garinsu. Jama'a muna ganewa? Da 'ya'ya irin Hamas ake kwato haƙƙi, ba wanda za su zauna ba ana shan shayi ana cewa me kuka zo da shi, faɗa mu ji, faɗa mu ji, yanzu me kuke so a yi? A'a, waɗanda za a haɗu a fagen daga. Wannan gaba kowa ya je ya nazarinta, kowa ya je ya nazari ya ga da wa ake yi, da mu ake.